Danna subscribe, kala ka danna ƙararrawan sanarwa domin ka ci gaba da samun bidiyo.
Jama'a, assalamu alaikum. Biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da aka yi akan Sheikh Abdul Nasiru Kabara na kalaman ɓatanci akan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa laƙabi da nagari na kowa, ya ba da umarnin gudanar da bincike. Yau 16 ga watan 7 na wannan shekara ta 2021 an kammala bincike kuma an gurfanar da shi a gaban babbar kotun addinin Musulunci da ke Ƙofar Kudu a nan Kano bisa wannan tuhumar. Yanzu haka yana tsare a hannun hukuma bisa umarnin alkali. Mai sanarwa DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI. Jama'a, assalamu alaikum. Biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da aka yi akan Sheikh Abdul Nasiru Kabara na kalaman ɓatanci akan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa laƙabi da nagari na kowa, ya ba da umarnin gudanar da bincike. Yau 16 ga watan 7 na wannan shekara ta 2021 an kammala bincike kuma an gurfanar da shi a gaban babbar kotun addinin Musulunci da ke Ƙofar Kudu a nan Kano bisa wannan tuhumar. Yanzu haka yana tsare a hannun hukuma bisa umarnin alkali. Mai sanarwa DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI.